Nan gaba a yau ne wa'adin da ƙungiyar ECOWAS ta sanya wa sojojin da suka yi juyin mulki a Nijar akan su mayar da mulki hannun shugaban da suka hamɓarar zai cika. ECOWAS ta yi barazanar amfani da ƙarfin soji muddin sojojin Nijar ɗin suka ƙi amincewa da sharaɗinta. To amma 'yan siyasa a Najeriya, wadda ta fi sauran ƙasashen Afirka ta Yamma ƙarfi, sun buƙaci gwamnatin ƙasar da ta yi amfani da diflomasiya a maimakon ƙarfin soji.
ECOWAS wants to prevent a key Western ally from being taken.
Wakilin BBC ce ECOWAS na son kare ɗaya daga cikin ƙasashenta ne daga masu ikirarin jihadi ko kuma faɗawa hannun Rasha. Algeria, wadda take da iyaka da Nijar daga arewaci, ta ce bata yarda da a yi amfani da ƙarfin soja a Nijar ɗin ba. Majalisar Dokokin Senegal ta wanke wasu manyan 'yan adawa biyu a ƙasar, inda ta ce suna da damar tsayawa takara a zaɓen shugaban ƙasar mai zuwa. Majalisar ta kaɗa ƙuri'ar yafe wa mutanen ne waɗanda aka yanke hukunci a baya, sannan ta ce suna da damar tsayawa takara. Mutanen da aka yi wa yafiyar sun haɗa da Khalifa Sall da kuma Karim Wade, wanda aka haramta wa tsayawa takara a 2019. Jagoran 'yan adawar Senegal Ousmane Sonko na fuskantar tuhuma akan aikata wasu laifukan da za su iya hana shi tsayawa takarar shugaban ƙasar. Tawagar jami'an ceto sun nufi lardin Shandong da ke gabashin China, inda aka sami girgizar ƙasar da bata kai ta kawo ba da ta yi sanadin lalata gine-gine sama da 120. Kafar yaɗa labaran ƙasar ta rawaito cewa ba a samu asarar rai daga girgizar ƙasar ba, amma mutane fiye da 20 sun samu raunuka. Tuni aka dakatar da zirga-zirgar jiragen ƙasa a yankin. Girgizar ƙasar dai bata shafi birnin Beijing da Shanghai ba. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Masu gabatar da ƙara a Amurka sun buƙaci wani alƙali da ya taƙaita bayanan da Donald Trump zai riƙa bayyana wa jama'a akan zargin yunƙurin sauya sakamakon zaɓen shugaban ƙasar na 2020. Nan gaba kaɗan ne lauyan Trump zai yi nazari akan wata shaida, wato akan duk wata shaida da gwamnati take da ita akan Trump. Masu gabatar da ƙarar sun ce idan har Mr. Trump ya bayyana wasu daga cikin waɗannan shaidun, to ko shakka babu abin zai iya yin illa ga wasu daga cikin shaidun. Sun bayar da misalin wani sako da tsohon shugaban na Amurka ya wallafa a kafar sada zumuntarsa a ranar Juma'a da ta wuce, wanda ya ce, "Idan kuka ce mani kule, zan ce muku cas." To amma masu yaƙin neman zaɓen Trump ɗin sun ce wannan abu da ya wallafa yana nufin da waɗanda suke sukar sani a cikin jam'iyyarsa ta Republican. Masu boron da ke nuna adawa da shirin gwamnatin Isra'ila na yin karan bawul a tsarin shari'ar ƙasar sun gudanar da zanga-zanga a sassan ƙasar mako na 31 a jere kenan. Waɗanda suka shirya zanga-zangar a Tel Aviv na ci gaba da yin zanga-zanga a birnin duk da harbe wani mai gadi da aka yi. 'Yan sandan Isra'ila sun ce wani Bafalastine da wasu masu gadi biyu akan babura suka tsayar ya harbe ɗaya daga cikinsu, kafin daga bisani shi ma ɗaya ya harbe Bafalastinen. Sun ce dama an jima ana neman Bafalastinen.
The Tel Aviv shooting follows an attack by Jewish settlers in the village of
Wakiliyar BBC ta ce harbin na Tel Aviv ya zo ne bayan wani hari da Yahudawa suka kai ƙauyen Burka a daren da kogin Jordan. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su a cikin shirin, kuma za mu fara ne daga Amurka, inda alƙalin da ke shari'ar katsalandan ɗin Donald Trump kan zaɓe ya ce tawagar lauyoyinsa na da lokaci daga nan har zuwa ƙarfe 5 na yammacin ranar Lahadi domin su mayar da martani kan buƙatar masu gabatar da ƙara ta taƙaitawa Trump ɗin abubuwan da zai riƙa faɗa kan shari'ar da ake masa. Shugaban masu gabatar da ƙarar ne ya gabatar da buƙatar a yammacin Juma'a, inda yake nuna damuwa kan ɗaya daga cikin bayanan da Trump ya wallafa a shafinsa na sada zumunta. Ga rahoton Buhari Muhammad Fage kan wannan batu.
Jack Smith dai ya nemi wata doka da za ta hana Donald Trump bayyana shaidu da za a yi amfani da su masu mahimmanci ga mutane a tarukansa. Masu gabatar da ƙara sun ce sun shirya fitar da wani ɓangare na bayanan kare Trump game da shari'ar da ake yi masa ta zaɓe. Amma a ƙarar da ya shigar gaban kotu, babban mai gabatar da ƙara Jack Smith ya nemi kotu ta bashi wata oda da za ta hana Donald Trump sakin bayanai barkatai a shafukansa na sada zumunta, inda ya buga misali da wasu bayanai da ya wallafa a ranar Juma'a, wanda ya ce, "Idan kana bibiya ta, to ni ma a shirye nake na bibiye ka." Masu gabatar da ƙarar sun ce irin waɗannan bayanai da Trump yake wallafawa za su iya zama matsala ga shaidu, kuma rashin adalci ne ga alƙalan da suke shari'ar. Ga lauyoyin Mr. Trump sun ce wa'adin ya musu kaɗan, inda suka nemi alƙalin ya mayar da wa'adin ranar Alhamis maimakon Litinin mai zuwa.
A gaida Buhari Muhammad Fage. To yanzu kuma sai Nijar, inda yau ne wa'adin da ƙungiyar ECOWAS ko CEDEAO ta baiwa sojojin Nijar ɗin ke cika na mai da mulki ga shugaba Muhammad Bazoum wanda suka hambarar a makon jiya. ECOWAS ta ce idan har ba su mayar da mulki ga farar hula ba, za a ɗauki matakin soji a kansu. Kafin cikar wa'adin, Firaministan Nijar Ouhoumoudou Mahamadou, wanda aka hambarar da gwamnatin su, ya yi kira ga sojojin su miƙa wuya tare da bayyana halin da shugaba Bazoum ɗin yake ciki. Daga Yamai ga rahoton Cima'ila Isufu.
Firaministan Ouhoumoudou Mahamadou a wata hira da ya ta wayar salula da kafofin yada labaru na ƙetare daga ciki har da BBC ya kira ga sojojin da suka yi juyin mulki da su yi saranda don gudun jefa ƙasa da al'umma ta cikin wani hali maras kyau.
Ya kamata su yi nazari, su yi dama, su bi abin da ECOWAS ta ce. Dan gaskiya in ba yi haka nan ba za a lalata, kuma lalata can kenan su da kan kawo. Dan ko wannan ambargo da an kasa ma Nijar ya kawo matalakawa matsala mai yawa.
In ji Firaminista Ouhoumoudou Mahamadou, har yanzu akwai sauran dama ga sojojin, tunda in ji shi ECOWAS ko yawo na ci gaba da tattaunawa da su kafin yake bayani kan halin da shugaban Muhammad Bazoum ke ciki.
Har yanzu akwai dama tun da suna iya su komo su jayo da baya, har duka yanzu akwai dama. Kuma ECOWAS tana nan tana magana da su ta hanyar na'ura. Kenan har duka yanzu abin bai kai wurin a ce dole ne ba sai an sa soji da bindiga hidda su. Lalle shugaban kasa lami lahiya suke, kuma alhamdulillahi muna hira da shi, muna samun shi hayya ta na'ura, alhamdulillah yana lami lahiya.
Daga ƙarshe Firaminista Ouhoumoudou Mahamadou ya buƙaci 'yan ƙasa da su yi aiki da hankalinsu.
Sakon da aka ni ga 'yan Nijar shine shekaru da shekaru mun yi fama bisa ga a maido ikon demokrasiya. Mun yi fama da Conference National, an samu an maido demokrasiya. An yi zaɓe shekaru da shekaru, in kuna tunani kenan ba mu yarda yanzu bayan an girka demokrasiya, bayan an kawo kwanciyar hankali cikin ƙasan, bayan ƙasanmu tana cikin ƙasar sai wanda sun kazan su ne a lamba wajen demokrasiya, wajen fama da 'yan ta'adda, wajen ci gaban ƙasa, a zo a ce yau duk an zo an rushe, an koma baya.
Yayin da ake ƙara kaiwa ga ƙarshen wannan wa'adi, mun nemi jin ta bakin sojojin da suka karɓe mulkin, amma suka ce ba za su yi magana ba a halin yanzu. Cima'ila Isufu, BBC Hausa, daga Yamai, Jamhuriyar Nijar.
To kan batun juyin mulkin na jamhuriyar ta Nijar, Majalisar Dattawan Najeriya ta yi watsi da buƙatar shugaba Bola Tinubu ta nemi amincewar majalisar kan buƙatar tura sojojin Najeriya zuwa jamhuriyar Nijar ɗin a matsayin wani ɓangare na rundunar ECOWAS da nufin amfani da ƙarfi domin mayar da zababben shugaban ƙasar da sojojin Nijar ɗin suka hambarar. Wannan na zuwa ne yayin da wa'adin mako ɗaya da ECOWAS ta baiwa sojojin da suka juyin mulki a Nijar ɗin ke cika na mayar da mulki ga shugaba Muhammad Bazoum. Sanata Ali Ndume shine babban mai tsawatarwa a Majalisar Dattawan Najeriya, kuma ya yi wa Awal Ahmed Janyau ƙarin bayani kan matakin nasu da abubuwan da suka yi la'akari da su.
Ɗaukan matakin amfani da ƙarfin soja kan abun da yake faruwa a ƙasar Nijar. Majalisa mun tattauna a kai, mun ga cewa ba abun da za a ma yin tunaninsa ba tukuna. An fi so tun da abun demokradiyya ne a yi amfani da diplomasiya da demokradiyya don sulhunta a tsakanin abubuwan da yake faruwa a ƙasar Nijar. Musamman ma da yake muna da shugabannin ƙasa na da wanda suke da mutunci a wajen su sojojin Nijar ko wanda suka karɓi mulki da kuma wanda suke aka soke a mulki, muna ga in an yi amfani da wannan ɗin to insha Allah za a samu kan matsala ɗin.
Kamar akwai wani abu ne ko wasu abubuwa da kuka yi la'akari da su kuka yi watsi da buƙatar?
Abun la'akari ai kowa ya sani cewa wannan faɗan cikin gida ne. Kuma idan kai makwabci ne, maimakon ka ɗauki ɓangare ko kuma ka ce za ka yi amfani da ƙarfin soje, musamman shiga rabiyan za ka yi cikin shiga rabiyan kuma a sulhu da lumana da kuma tattaunawa, maimakon mu faɗa katsam. Musamman ma an sani cewa idan ma za a yi wannan abun to talakawa ne za su fi shan wahala, kuma abun da zai biyo bayansa shine Najeriya, musamman arewacin Najeriya kuma su ne abun zai shafa.
To amma ba ku ganin wannan Najeriya ba ra'ayinta ba ne, tana tafiya ne da yawun ECOWAS?
Eh, ko tana tafiya da yawun ECOWAS ma, ai ECOWAS ɗin Najeriya ne. Najeriya kuma shine ECOWAS. Wato ECOWAS ɗin kanta da kanta nauyinsa gaba ɗaya kashi 70 ko 80 ma akan Najeriya yake. Wayannan ƙasashen kuma da kake gani da ake cewa su members ne, su ba sojojinsu ne za su yi ba, sojojin Najeriya ne kenan za a yi amfani da shi. To ba mu gama matsalolinmu da muke fama da shi a cikin gida ba, musamman ma Nijar, don sun taimaka mana a cikin halin da muke ciki. Akwai garurukan da ma na sani a ɓangaren Sokoto har yau inda yamma ya yi za su je a cikin Nijar ne su kwana. Mu daga Borno muna da yan gudun hijira har yanzu sama da 100,000 a Difa. Yau kuma a ce mu za mu shiga mu ce za mu shiga harkansu da ƙarfin soja ba daidai ba ne.
To yanzu kamar kun yanke shawara kan tun da kun ce a bi hanyoyi na sulhu da diplomasiya waɗanda kuke ganin ya dace ko ku gabatar wa shugaban ƙasa ya sake aika, tunda an ga an tura su Janar Abdulsalam.